Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu za mu saka wasu na MySQL, okay, wanda insha Allah yau za mu yi magana ne game da not null, okay? So not null, kamar yadda kuke gani, duk bidiyon mu da muke a baya za ku ga muna seta null a wurin, kamar irin missing data, irin ka shigar da last first name, last name, price, sai ka gagara shigarwa ko wani abu. So yazo kamar irin missing data, ka seta shi irin for example by mistake haka ka seta null a wurin da dai sauransu, ka ga ya fito maka irin null. So zaka iya filter din shi ka saka not null, ma'ana bayan da za a yi kawai ya zo da wannan null din da dai sauransu, okay? So for example, yanzu a ce za ka yi creating database ne, for example, I'm sorry, za ka yi creating table. So tun wurin creating table din za ka iya saka mishi not null din. For example, yanzu bari zo in ce create, okay, create table. For example, yanzu bari zo in ce create tab, bari mu gani, table, okay. Idan na ce create table kamar yadda kuke gani, so bari mu ba table din suna, for example, product, okay, product. So already mun riga da mun creating table mai suna product tun a wancan bidiyon na ba. To kuma ya yanzu ban yi dropping din shi, ban goge shi bai nan, but amma dai zan muku example ne. So wannan ba wani matsala bane, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana lafiya lau ne. So idan misali yanzu bari zo in ce product, for example, bari in zo in saka underscore in ce id, okay, product id kamar yadda kuke gani, in zo in ce int, ma'ana integer, okay? So lafiya lau ne. Bari in yi comma, okay. Yanzu bari in dawo daga nan wurin ƙasa, sai in zo, for example, in zo in sake cewa product, okay, product, bari in saka wannan, so in ce name, okay? So product name, for example. So shi ma dai lafiya lau ne. For example, in zo in saka normal, misali bari in zo in ce varchar, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so for example, yanzu a nan wurin bari in zo in buɗe parenthesis, for example in ce 30, okay, 30 characters, for example. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in dawo daga nan wurin, for example, in zo in saita price kamar dai da muka yi a bidiyon baya muka ƙirƙiri wannan. So shine dai, okay. Bari in ce price, okay. Na saita price kamar yadda kuke gani, shi kuma data type ɗin shi bari in ce decimal, okay, yadda dai muka yi a bidiyon baya, decimal, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu wannan number, bari mu saka 4 digit. So bari mu zo mu saka 2 decimal value, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. So idan ka saka shi kamar yadda kai ɗin nan, kamar yadda kuke gani, so a gaba sai ka zo a nan wurin, sai ka zo ka saka not. Idan ka saka not, sai ka saka null, okay? So zaran ka saka wannan, yanzu kana executing din wannan, so ka saita database ɗinka a da ka saita table ɗinka a not null, okay? So ba za ka rinka samun wannan matsalar mai sauransu, yana nuna maka null da dai sauransu. But amma me yanzu muna executing wannan, na gama sani error zai bamu, saboda already muna da database mai suna product. Wannan dai na muku na for example. So ya za ka yi idan kuma already ka riga da ka rubuta database din ka, I'm sorry, ka rubuta table din, ka manta baka saka not null din ba? Ya za ka yi? Kamar yadda muka yi, kun ga muna da shi mai suna, muna da database mai suna nan product din, kuma mu saka mishi wannan null din ba. So yanzu for example, a ce kamar yanzu a bidiyon baya da muka creating database, idan ba ku manta, mai suna product. So a ce mun yi mantuwa ne, yanzu sai mu tuna ka ai ba mu saka not null ba, kuma muna buƙatar mu saka. To za mu zo a nan wurin, sai mu zo mu ce, for example, bari mu gani, za mu zo sai mu zo mu ce alter, okay. Idan muka ce alter kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai mu zo mu ce table, okay, alter table kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce pro, sai mu kira table name din, for example products, okay, products kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in dawo daga nan wurin, for example, sai in zo in ce modify, okay, modify, okay. Idan na sa modify kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce price. Price nake so in yi modify wurin price, okay. Idan na ce price kamar yadda kuke gani, so sai in zo in ce decimal, okay, decimal, okay. Idan na saka decimal kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka sa wurin creating din shi, for example, so sai in zo in ce 4 digits, okay, sai in zo in ce 2, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So kawai yanzu a nan wurin sai in zo in ce not, sai in zo in ce null, okay? So idan na saka not null kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu lafiya lau ne, okay? So normal ne yanzu da zarar mun executing. So bari ku gani, yanzu bari mu try in executing ku gani. So bayan mun executing kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, wow, successful. Za ga cewa yanzu ga nan alter menene table product modify price menene decimal for waye not null, ga nan lafiya lau. Yanzu mun seta shi a not null, okay? So yanzu bari mu zo daga nan wurin, for example, kamar yadda kuke gani, bari mu goge wannan, sai mu zo mu selecting din shi. For example, bari mu zo mu ce, bari mu gani, bari mu zo mu ce select, okay, mu ce select, okay, sai mu zo mu saka select all, mu saka wannan star, sai mu zo mu ce into, I'm sorry, so na manta, select all, bari in ce from, I'm sorry, select all from, sai in saka wannan table name din namu, for example. So bari mu gani, pro, I'm sorry, product, Okay, so kamar yadda kuke gani, yanzu idan muka yi executing, za ga cewa ga nan lafiya lau ya fito, product da dai sauransu, babu wani damuwa. So yanzu bari mu gani, yanzu bari mu try sai ta abun mu sa kamar irin missing data, mu dan bar wani abu, mu bar shi a null, for example. So bari mu zo mu ce insert, okay, bari mu zo mu ce insert. Idan muka ce insert, kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce into, insert into, okay, insert into, sai mu zo mu ce product, mu kira wannan table name din namu product, okay. Insert into product, sunan shi ga yanan product, okay. So bayan mun sa insert into product, sai mu yi kasa, for example, sai mu zo mu ce value, okay. Idan muka ce value, kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne values. Bayan mun saka shi kamar haka, so yanzu bari mu zo mu buɗe parenthesis, for example, bari mu buɗe parenthesis, okay, I'm sorry. So ya dai, okay, so na ga parenthesis din ta ƙi shiga ne. Okay, so ga yana mun sa. So kamar yadda kuke gani, muka saita parenthesis kamar yadda kuke gani. So ID wannan number 4, bari mu sa mishi 4, tunda kun ga anan wurin mangwara ne na uku ko. So for example, a ce za mu saita wani a gaba, bari mu zo, for example, mu buɗe wannan, okay, bari mu buɗe wannan kamar haka, okay. Sai mu zo, for example, mu ce, bari mu gani, bari mu ga me ya kamata mu sa. For example, mu zo mu ce cashew, okay, cashew, for example, okay, cashew ake ce mishi ko? I'm sorry, so na manta, bari dan sa mu wannan kuma, okay. So cashew, idan muka sa cashew kamar yadda kuke gani, yanzu mu zo a nan wurin, for example, bari mu fito daga cikin wannan curly, I'm sorry, quotation mark, okay. So yanzu, for example, yanzu bari mu zo mu saita wannan a null, okay, bari mu saita null a nan, for example. Kun ga a nan wurin mun saita komi da komi, an saita ID, shi abin da za mu saka ga nan wannan product name, mun saka cashew. So a wurin kuma wannan din, for example, mun saita null, okay. Wurin price ba mu saka price ba, mun saita null, kamar irin an yi missing, irin user ya zo ya saka sunan shi da waya amma bai saka adadin kuɗin ba, irin ya bar shi a null, for example, zai zo a null, for example, kamar irin missing data. So yanzu bari mu zo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, I'm sorry, nan bari dan saka mishi semicolon, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari mu zo mu try and executing ku gani, okay. So lafiya lau ne, select all menene from products, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari mu try and execute. I'm sorry, so ba nan zan zo ba, okay, I'm sorry, nan ina na dan samu matsala, select all from products, okay. So bari mu executing mu gani. Okay, akwai ɗan inda na samu problem, amma bari in yi ƙoƙarin dubawa mu gani, okay. So normal ne, okay. So ina ganin ne ban saka mishi semicolon ba, okay. So ku rinka saka semicolon din da, okay. So yanzu bari mu executing ku gani. Wow, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, za ga cewa ya ba mu error, kamar yadda kuke gani, ga yanan insert into product value for kai menene cashew null, kamar yadda kuke gani. So mun seta shi a not null, kamar yadda kuke gani. Saboda haka ba da za a saka wani missing data, irin I forgotten ko a manta wani abu ba a sa ba, ya dai an sa, so ba zai yiwu ba saboda mun sa shi a not null. Yanzu a za mu dawo wurin null din ne da muka yi missing data ɗin nan. For example, mu saka irin 4 point, misali mu zo mu saka kamar irin, bari mu gani, misali bari mu zo mu saka kamar misali 7.99, okay. Kaga an cire miss din da aka yi kenan. Bari mu ce, oh shit, ya dai, okay. So bari mu gani, 7.99, okay. So bari rufe parenthesis din. So shi ne dai, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu yanda muka saita shi din, yanzu bari mu executing ku gani. To za ga cewa yanzu lafiya lau ya executing, ga nan ya fita lafiya lau, cashew, okay. Ga nan ya shiga, yanzu ya shiga cashew, ga inda muka saka $7.99 nan inda aka biya. So amma da za ka sake maida shi null kamar da na nuna muku, so ba zai baka error. So wannan shine da ake saita not null a MySQL, okay. To duka da kanan zamu ka ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba wani an Allah mai ruwa ka ta maka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana sanarwa.